Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Bahiyya kashi na 53 na marubuciya Ummu Amir wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Yana gama kwana biyun sai ya koma gidan Hanifa da yamma. Tun daga main falo yake jiyo sautin karatun Aban yana tashi. Karatun Ƙur'ani yake cike da nutsuwa cikin ƙira'a mai daɗi da nutsar da zuciya. Yana ƙarasowa ya hango shi kan tebur. Ga littattafan karatunsa da Ƙur'ani a gabansa, amma ya rufe da alama bitar hadda yake. A hankali ya lallaɓa ya wuce don baya so ya katse shi, ya san cewa da ya gan shi sai ya taso. Falon Hanifa yana a ciki ya tarar da su Hanifa zaune kan kujera. Abura kuma tana bayanta ta maƙale wuyanta, hannayenta riƙe da chocolate. Idan ta bawa Hanifa a baki ita ma sai ta kai bakinta. Yusra kuma tana gefe riƙe da waya tana chatting. Da sauri Yusra ta miƙe tana murmushi ta ce barka da zuwa yayanmu. Ya kike Yusra? Lafiya ƙalau. Daga haka ta shige ciki ta bar su. Cike da mamaki yake kallon Abura ta wani masa banza tamkar bata gan shi ba. Hanifa kuwa sai dariya take. Abura, Momi ki ce wa Abu ya daina kiran sunana. Tana dariya ta ce Abura why? To Momi ya ce zai kawo min sabon teddy yau kuma bai zo da shi ba. Kin ga ya zo hannunsa babu komai. Daga haka kawai ta fashe da kuka. Dafe kansa Faruk ya tare da rintse idanuwan sannan ya buɗe da sauri. Ya je ya ɗauko ta daga bayan Hanifa ya ce Abura, saurin fushi na faɗa miki babu kyau kin ji ko? Ki yi haƙuri. Tana mota na siyo manta ne, ki je ki faɗa yayanki. Ki ce na ce ya je ya ɗauko miki a mota. Sauka ta da gudu ta wuce wurin Aban. Sai yanzu Hanifa ta miƙe ta zo ta rungume shi tana murmushi. Ta ce barka da zuwa Hubbi. Cike da rashin jin daɗi ya ce Hanifa kin ga abin da ‘yarki ta yi ko? Kuma sai wani dariya kike. Tana dariya sai da ta ja hancinsa tana murmushi ta ce Allah ya huci zuciyarka insha Allahu za a gyara. Murmushi ya ce na gode Hanifa. Daga haka kuma ya fara kallon ta tun daga sama har ƙasa. Atamfa ce a jikinta ɗinkin riga da siket wanda ya matuƙar kama jikinta yayi kyau. Ta sha make up, ta yi ɗaurin ɗankwali na ture ka ga tsiya. Sai hannayenta da suka sha zanen lalle wanda ya yi maroon yayi kyau har zuwa ƙafarta. Kin ga yadda kika yi kyau kuwa? Kayan nan sun miki kyau Hanifa. Na gode. Ni ma na gode, kai ma ka yi kyau. Na gode sosai da komai da komai. Zaunawa suka yi tana gefen jikinsa ya ce sati mai zuwa za mu tafi da Bahi. Za mu shirya tafiyar da Yasmin, Nuhaira da kaka. Ayya hakan ma ya yi, Allah ya raba lafiya. Amin na gode. Sati ɗaya na cika muka tafi kamar yadda ya ce. Ko yanzu wata ɗaya da gama CS ɗin muka dawo gida tare da santalelen yaro na mai kama da ni. Murna wurin Hanifa ba ma a magana tamkar ita ce ta haihu. Haka ta dinga nuna mana soyayya cike da nuna kulawa. Sati ɗaya na zagayowa aka yi suna wanda ya tara mutane masu yawa har da mutanen Nijar. Sai da suka zo sai tsiya nake musu ina cewa babana Jafar mai goshi ne ya yi albarka shi ne ya tara kowa da kowa. Hamra da ta zo da yaranta guda biyu Islam da Aslam sai da suka yi mana sati 2 sannan suka koma. Afifa ma sai da ta share kwana 2 tana zuwa. Mamar Diya ita ce ta zo ta zauna tare da ni tsawon sati 2 sannan daga baya Yasmin ta ci gaba da kulawa da mu. Da kaina na ce wa Faruk ya bar wa Hanifa shi sai bayan na yi 40 in duk da cewa shi bai so hakan ba. Ba yanda ya iya kuma gashi ita Hanifa ba haihuwa take ba balle ya ce wata rana za ta rama mini. Muna nan kwanci tashi har sai da muka cika kwana 40 cif sannan ya dawo. Abrar na da wata 6 aka shirya bikin auren Hisham da Nuhaira, Sa'ad da Fauza. Biki ne aka wanda ya amsa sunansa biki, kowane ɓangare sun taka rawar gani. Musamman Faruk komai sai son barka. Gidan Hanifa aka yi walima kamar yadda ta shirya wanda tana cikin kai kawo kawai muka ga ta zube a ƙasa. Lokaci ɗaya jiri ya kwashe ta. Cikin tashin hankali aka ɗauke ta zuwa asibiti. Muna nan muna jiran bayanin likita da ni.
Da Faruk da Hamra sai ga Dr. Nicholas ya fito cike da murna. Ya kalli Faruk ya ce, "Congratulations, Mr. Mai Gishiri, matarka tana ɗauke da ciki." Cikin tsananin ruɗewa ya ce, "Dakta, me? Ina ga ka fa manta ne, na fa zo na gaya maka duk abin da yake faruwa, har na neme ka shawara, ko da akwai wani taimako ka ce min babu yanda za a yi. Mai Gishiri, na dai gaya maka matarka tana da ciki na wata 2." Hannu na ɗora a kan kafaɗarsa ina murmushi, ya juyo ya kalle ni. Na gyaɗa masa kai na ce, "Da gaske ne Mufin, matarka tana da ciki, dama ba a cire mata mahaifa ba fa. Dakto bai yi ba, ya ɓoye mata ne, ya mata ƙullin mahaifa na shekara 10. Watannin baya da muka zo a lokacin ya warware mana komai, ni kuma na ba da shawarar kada ta faɗa maka, ta bari sai idan Allah ya nufe ta, ta samu ciki, daga nan sai kowa ya sani. Rungume ni yayi tamkar ya haɗiye ni tsabar farin ciki. Yana faɗin, "Alhamdulillah, Allah na gode maka da ka nuna wannan rana. Allah na gode maka. Hanifa, Hanifa ce ke ɗauke da ciki, ciki na a jikinta. Allah na gode maka." Daga haka ya janye ni ya nufi ɗakin da Hanifa take cike da farin ciki. Ita ma Hamra gabana ta zo ta tsaya. Ta ja hannayena ta ce, "Wajen Allah Anty Bayya, da gaske kuke wannan magana ko kuwa wasa ne?" Haba Hamra, me abun wasa nan? Da gaske nake da abin da kika ji. Jiki na rawa ta ciro wayarta ta kira su mamma, kai tsaye ta sanar musu halin da ake ciki. Faɗa irin farin cikin da Daddy yake ciki ma ɓata baki ne. Faruk yana shiga tarar da Hanifa zaune. Gefen gado ya zauna kusa da ita wanda tana danna wayarta, da gudu ya rungume ta tare da fashewa da kuka kamar wani ƙaramin yaro tsabar farin ciki. Hanifa, ke ce yau da ciki? Hanifa, yau ni Faruk ni ne kike ɗauke da ciki na, alhamdulillahi. Ashe akwai rabo a tsakaninmu. Allah ya rubuto sai kin ɗauki gudan jini na a cikin cikinki. Rungume shi ta yi gam, ita ma ta fashe da kuka tana faɗin, "Ka yafe min mijina. Na san na aikata maka kurakurai da dama. Na je na yi son raina, amma sai gashi ƙaddara ta sauya a lokacin da na cire rai da tsammani. Hanifa, na yafe miki, kin ji ko? Babu komai a tsakaninmu face alkhairi. Insha Allahu haka Allah zai ci gaba da ba mu 'ya'ya. Allah ya sauke ki lafiya, ya tsare ki, ya kare ki. Saukowa ta daga kan gadon ta zo wurin inda nake tsaye tare da rungume ni. Sannan ta janye ta kalle ni. Murmushi ne na ce, "Congratulations Hanifa, Allah ya sauke ki lafiya." Na gode sosai Bayya, na gode miki, Allah ya ƙara mana haƙurin zama. Ya yi wa rayuwa albarka. Da amin na amsa mata ina ta murmushi. Kwana 2 ta yi a asibiti aka sallame ta. A lokacin har an kai amare ɗakin su. Sosai Faruk ya shimfiɗa mata dokoki domin likita ya ce ta riƙa samun hutu cikakke a yanzun. Shi yasa na tattara su Abra na dawo da su gidana. Haka Hanifa ta zo ta ce wai ita bata yarda ba. Ba wanda ya isa ya raba ta da ita, haka ta tattara Abra ta koma da ita. Dama kuma ita ce mai matsala, amma ta ce ba za a raba su ba. Haka aka yi ta rainon cikin Hanifa cikin soyayya da ƙauna har lokacin haihuwarsa yayi. Ba yanda bata yi ba akan ya barta ta haihu a nan tunda ba ta da wata matsala. Amma ya ce bai amince ba. Dole suka tattara suka tafi UK. Suna tafiya da kwana 3 Faruk ya kira yana albishir cewa Hanifa ta haihu da kanta. Ta haifi yara biyu duka mata. Cike da farin ciki ne masa murna. Bayan mun yanke wayar na shiga kiran mutanen arziki ina sanar musu. Sati 2 da yin haihuwar suka dawo gida Najeriya. Wannan haihuwar ta Hanifa ita ma ta tara taron mutane masu yawa domin haihuwa ce mai ɗimbin tarihi wanda babu wanda ya sa rai. An shirya shagali musamman ranar suna, twins suka ci suna Nuriyat da Madinat. Muna kiran Amira da Amra. Twins na da wata 3 Naira ta haihu ta samu ɗa namiji ita ma wanda aka saka wa Mahmud, muna ce mai Mubin. Faruk ya je gidan Madinat ya ce ta shirya ita da iyayenta za su yi wata tafiya. Ba tare da sun san inda suka nufa ba suka shirya suka tafi, sai ga su a Enugu. Madinat na ganin sun yi fakin ƙofar gidan iyayenta ta fashe da wani irin kuka mai ban tausayi. Gidan yana nan yanda yake tsawon shekaru, babu abin da ya canja. Suna shiga ta hango mahaifiyarta zaune akan kujera. Ta tsufa sosai.
A miƙe ƙafafuwanta suke, wanda yarinya na matsa mata ƙafafunta a hankali. Wata budurwa kuma tana gefe bakin murhu tana girki. Mary na ganin Madina ta yunƙura da sauri ta miƙe, amma kuma ba ta iya tsayuwa da kyau ba saboda halin tsufa. Kuka ta fashe da shi cike da karaya. Ta ce, "Madinat, ke ce? Ki yafe min, Madinat." Jikin mahaifiyarta ta faɗa ta ƙara fashewa da kuka, wanda suka rungume juna. "Ni zan ba ku haƙuri, ba zan iya rabuwa da Faruk ba a wannan lokacin, shi yasa." "Gwanda da baki rabu da shi ba, Madinat, na yafe miki. Samuel ma kafin ya mutu ya yafe miki, Madinat." Jiki na rawa ta tura jikarta Esther, ta ce ta je duk ta faɗa dangin cewa su zo, ga Madinat ta dawo. Waɗanda ba sa kusa kuma suka kirkira su a waya, wanda kafin zuwa dare duk gidan ya cika, sai koke-koke suke, suna ta roƙonta gafara a ƙin amincewa da Faruk da suka yi. Ita ma ta roƙi gafararsu domin ta gudu ta ba su ba tare da sun sani ba. Rungume Faruk ta yi Madina tana saka mai Maman Madina tana saka mai albarka, domin ba ƙaramin farin cikin ganin su ta yi ba. Ita kanta Madina da haka ta sa wa Faruk kuka, ta rungume tana saka mai albarka. Dawowa da ya da ita cikin ahalinta. Kwana 3 suka yi suka koma Abuja tare da mahaifiyar Madinat, wanda ta roƙe su akan su barta ta tafi da ita tunda tsufa ya kama ta sosai. Dukiya mai yawa ta kwasa wadda take mallakinta ce, duk ta raba wa danginta na uwa da na uba, sannan Faruk ya sa aka rushe ainihin family house ɗinsu, aka gina musu wani tangamemen mansion. Bayan shekaru 10, a cikin shekaru 10 da suka gabata abubuwa da yawa sun faru. Mahaifiyar Madina da ta ɗauko ta mutu shekara 4 da suka gabata. Zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki. Sanadiyyar zaman lafiya da farin cikin da ke wanzuwa a cikin familin mu, arzikin mijinmu ya ƙara bunƙasa. Wanda Hanifa ta yanke cewa dole sai mun koma UK da zama. Haka kuwa aka yi, muka dawo London da zama shekara 5 da suka wuce. A yanzu ina da yara biyu da na ƙara haihuwa, Saudat da Ashraf. Hanifa kuma ta sake haihuwar yara uku bayan 'yan biyu, Ikrima, Ayan, Bahiya wadda take kira da Gimbiya, sai autarta Hamda. Abana yanzu yana jami'a inda yake level 1. Yana ɓangaren Law Department. Abura kuma tana secondary SS2, sai Abrar da ke JS2, twins kuma JS1. Sauda, Ayan da Gimbiya suna firamare. Duk yadda Madina ta so Faruk ya bar ta a Najeriya bai amince ba, dole ta biyo mu, muna zaune tare. Ayan da Sauda da Islam 'yar wajen Hamra su ne aka kai wa su Mamma suke zaune da su a Cairo, wanda Daɗi har da hawayen farin ciki. Takanas ya zo har wurin Madina domin yi mata godiya. Mahir kuwa sai da ya nace Faruk ya aura masa Yasmin, ya ta biyu, Yusra kuma ya aurar da ita ga wani Aliyu abokin kasuwancinsa. Hisham yana gida Najeriya tare da Mahir suka ci gaba da kulawa da kasuwanci a can. Sannan ga su Baba tare da su. Mama da Baba Maharazu ya nemi da yana so a ɗaura musu aure, da ƙyar muka lallaɓa ta ta amince aka yi auren, wanda a yanzu ya dawo nan tare da ɗaya matar tasa da 'ya'yansa kuwa. Hisham ya gina musu gida ya kuma ƙara mai kuɗi shi da Faruk domin ya ci gaba da kasuwancinsa. Zumunci na yana nan da Afifa, Maman Khadija kuma da Hanifa. Babu abin da za mu ce wa rayuwar nan sai son barka. Lafiya lau muke zaune da Hanifa, ko waye kai ba za ka iya bambanta 'ya'yanmu ba, domin mun samu matuƙar haɗin kai wanda ya sa hankalin Faruk ya ƙara daidaita. Hanifa ta ci gaba da gudanar da kasuwancinta na baya, amma yanzu ba ta wannan hanyar ba. Komai cikin taka tsantsan da iya kanta take yin sa. Duk dokar da Faruk ya shimfiɗa mata ba ta tsallakewa. Duk ranar ma da ya ce mata bai amince ta fita ba, haka za ta haƙura ta zauna, kuma ba tare da ta nuna wani ɓacin rai ba. Ni kuma wai ya min supervisor a General Almadina, wanda ni kam sai ranar da na ga dama nake zuwa. Kasuwanci dai na buɗe na gidan gona a Najeriya wanda Hisham ne yake kula min da shi. Mama ma jaruma Ta mai sana'a har yanzu tana nan a sana'arta ta fridge. Bata daina ba, ga kuma shagonta na robobi ya haɓaka sosai, ya albarka. Ta aurar da Fatima har ta koma gida ta ƙara ɗauko yara uku. ‘'Ya'yan ‘'yan uwanta ɓangaren miji da kuma ɓangaren ta. Uncle Idris ma Faruk ya bashi matsayi babba na MD a kamfanin su na Almadina. Yanzu haka suna Kaduna da zama. Duk shekara muna zuwa aikin hajji wanda bana wasa da wannan zuwa da umara. Duk da muna UK ba ma wasa da karatun addini. Yaranmu da mu kanmu, wanda har gida wani malami ke zuwa ɗan Najeriya, amma a nan yake zaune. Ranar Juma'a, Asabar, Lahadi yake zuwa yana mana karatu dukkaninmu har da Faruk. Sanin Allah da kuma kusantarsa, komawa zuwa gare sa da muke yi, shi ya ƙara assasa mana ikilasi, domin shi ne hanyar ɗaurewar mu. Ga azumin lada shi ma ba ma wasa da shi na nafulfuli. Zaune muke da daddare bayan yara sun kwanta muna hira. Daga na juyo sai in ga yana murmushi domin rabin hankali na a kallo rabi muna hira. Kallon sa na ce, "Mufin darling, ya dai?" Hannuna ya riƙe yana cewa, "Bayya, a kullum kwanan duniya babu wata rana da za ta zo ban ji ina ƙara alfahari da ke ba. Haka ma Hanifa, ku ɗin matana ne, garkuwa na ne. Kin bani farin ciki a lokacin da ban tsammace shi ba. Babu abun mamaki a cikin ikon Allah Mufin, idan Allah ya ce abu zai faru babu makawa sai ya faru. Idan kuma bai ƙaddara faruwarsa babu wanda ya isa ya sa ya kasance. Idan ina tuna ƙaddara ta, ina nufin yadda rayuwarmu ta soma, abubuwan da suka faru, sai dai in yi kuka in gode wa Allah. Duk irin da duk ni'imar da ya yi min. Ta samun ka dangi na, 'ya'ya, abokiyar zama irin Hanifa, sai dai in yi kuka in gode wa Allah da wannan ni'ima. Alhamdulillahi shine abin da kawai zan ce." To masu sauraro, a nan muka kawo ƙarshen wannan littafi namu mai suna Bahiya.